Saboda na ga saura sati 3 bikinmu, kuma ban taɓa tsammanin ma ya ci amanata. Don saboda na ko kaɗan na nuna ban son abu, to yana iya ya bari. To ga lokacin shi kuma ya ce gaskiya yana buƙace da ni, don komi na iya faruwa. Shi yasa na aminta da shi.
To so guda kin ka taɓa aminta da shi ya, ko kuma a baya ga wannan rana kun ci gaba da kin ci gaba da bashi kanki?
Tun daga ranar gaskiya mun ka ci gaba da yin ko ne. Kullun nan muka dawo ma nan kullun nan muka ya ce ai shi auren zina ne mun kai da shi. Auren zina ne mun kai da shi, kuma shi ko hannuna ma bai taɓa riƙawa.
Ita dai wannan yarinyar sun kawo kokensu ne a ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam wato Human Rights ta jihar Zamfara, inda suke ƙarar mijinta, inda ta ce tun tana gida suke yin lalata a ɗakin mahaifinta. Ta ce ba ta taɓa tunanin akwai ranar da zai iya zuwa ya mata wani abu ba, sai ga shi bayan aurensu ya gano tana da ciki, inda ya ce shi ba cikinsa ba ne, sannan kuma ya bayyana cewa su auren zina suka yi. Ku saurari zantawar da manema labarai sun yi da ita domin jin ta yaya hakan ta faru.
Saboda na ga saura sati 3 bikinmu, kuma ban taɓa tsammanin ma ya ci amanata. Don saboda na ko kaɗan na nuna ban son abu, to yana iya ya bari. To ga lokacin shi kuma ya ce gaskiya yana buƙace da ni, don komi na iya faruwa. Shi yasa na aminta da shi.
To so guda kin ka taɓa aminta da shi ya, ko kuma a baya ga wannan rana kun ci gaba da kin ci gaba da bashi kanki?
Tun daga ranar gaskiya mun ka ci gaba da yin ko ne. Kullun nan muka dawo ma nan kullun nan muka ya ce ai shi auren zina ne mun kai da shi. Auren zina ne mun kai da shi, kuma shi ko hannuna ma bai taɓa riƙawa ba.
Ƙila abun da kin ka aikata haramun ba ne?
Gaskiya na sani.
To me yasa kin ka aminta da shi ya?
To ni ma dai
Ba ke tunanin irin wannan rana za ta kasance gare ki ba?
Ban taɓa tunanin haka nan ba, da ga yadda dai yaka nuna min dai yana so na. Ban taɓa tunanin ma zai min wanga abu.
To kin san akwai wanzu wani gwaji da aka yi domin tabbatar da cewa ɗan ɗa na mutum ne ko ba na mutum ba ne, wanda aka ce ma DNA. Ke yanzu kina shirye da kowannen gwajin ne a je a yi domin tabbatar da cewa a ɗan ɗa ne?
Tabbas shirye nake. Dan ga lokacin ni ma ni yi a ta a yi ya ƙi zuwa, dan har lokacin da an ka aje za ana aje a yi gwajin. An kai jira ne da la'asar har bayan mangaraba har gari ya waye ya ƙi zuwa a ta. Hauwa Umar.
Daga wacce unguwa?
Birnin Ruwa.
Wane gari?
Gusau.
Wacce jiha?
Zamfara.
To ga ki kin zo a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Mi a tafe da kiya?
Abun da a tafe da ni, ina so a iban mun haƙƙina ne.
Da mi ya faru?
Da wanda na aura. Saboda ya cuce ni, ya ci amanata.
Kamar yaya ya cuce ki, ya ci amanarki?
A lokacin da ya kawo lefe a gidanmu, ya ce min komi ya daidaita, komi ya kai ƙarshe, ana saura sati 3 bikinmu. Da ana saura sati 3 bikinmu, to daga lokacin muna fira da shi a nan zauren gidanmu. To da ƙarshe sai ya koma ya ce to ai tun da akwai ɗaki a gidan ba za mu yi hira can ba. Sai na ce mashi a'a, ina ganin ai iyayena ba su gari. Don lokacin radda an ka kawo lehen, sai na ce mashi to bari na je na yi magana da mahaifiyata na jiya. Sai ce mini Tunda ai ga yanan mutane ka ta shigowa, ba matsala ya shigo mu yi hira da shi. Amma fa in tsare kaina. Na ce mata to. Mun ka shiga da shiya. Nan niya dai duk ni nuna mai abu ba ni so ne, ba ni so ne, ban bari sai ya nuna mini hushi.
Menene kika nuna mai baki so?
In ya nuna min yana son ya yi amfani da ni, zan nuna mashi ba na so. Ya jira a akwai sauran lokaci kalilan da ya rage. Sai ya ce min ai komi ya kai ƙarshe. Aure kamar an yi ni.
A lokacin ya biya sadakin ki, ya biya lehinki?
Ya biya sadaki.
Ko ya kawo Lehe?
Ya kawo lehe. Radda ya kawo lehe.
To an sa ranar aure?
Eh, an sa rana.
Ko saura kwana nawa a auren lokacin?
Saura sati 3 a yi auren.
Ina jinki, sai me ya faru?
Daga nan ne ni kuma da ya ta maganganu ne sai ni yadda da shi ya.
A ina kenan?
A nan cikin gidanmu.
A ɗakin wa?
A ɗakin wan babana. Dan ya rasu. Ɗakin ba kowa. Ni yadda da shi.
To ke me ya jawo ra'ayinki ko kuma me ya yi amfani da shi har kin ka aminta da shi ya?
Saboda na ga saura sati 3 bikinmu, kuma ban taɓa tsammanin ma ya ci amana ta. Don saboda na ko kaɗan na nuna ban son abu, to yana iya ya bari. To ga lokacin shi kuma ya ce gaskiya yana buƙace da ni, don komi na iya faruwa. Shi yasa na aminta da shi.
To so guda kin ka taɓa aminta da shi ya, ko kuma a baya ga wannan rana kun ci gaba da kin ci gaba da bashi kanki?
Tun daga ranar gaskiya mun ka ci gaba da yin komi ne. Kullun nan muka dawo ma nan, kullun nan muka hira da shi.
An yi kamar sati nawa ko wata nawa kuna yi tare, kuna yi?
To kullun sai ya zo a yi hira gidanmu.
Kullun?
Kullun sai ya zo, tun da ya kare biyu, kullun sai ya zo.
To yanzu an samu yin auren ko ba ya auren ba?
An yi auren.
To me ya kasance? Kuma yau wata nawa da yin auren ko shekara nawa?
Yau sati 6 da ya auren.
Cicif.
Eh. To Asabar.
To bayan an auren me ya kasance?
Bayan an yi aure iyaka ta sati guda na kwara rashin lafiya. Da na kwara rashin lafiya sai ya ɗauke ni. Ya ce min za muna asibiti. Ban mashi jayayya ba, na bi shi. Mun ka dawo. Da mun ka dawo to an ka min aune aune, mun ka dawo. An ka ce mai ai ciki. Da mun ka dawo haka an kwana biyu ya ƙara ɗaukan mun ka koma. Dan ni duk bai min bayanin komi ba. Sai ga na uku ma haka mun ka ƙara mun ka koma. Dan ga lokacin da mun ka koma ga na biyu ɗin, tun daga ranar da mun ka dawo ko kusa ga ranar matsa sai ya tashi ya bar wuri. Sai ga na uku ɗin da daddare na ce mai wane, ya ce ni ce ka tashi ka gaya min gaskiya, wai halama nan maka. Sai ka ce min wa'annan maganganun, ni ce da ya baka ni result ɗin da mun kayo asibiti in gani da idanuna. Sai ya ce min in bari sai da safe. Sai ni ce wai halama to ni nan ma, sai ya ce duk maganganun da ana in bari sai da safe. Na ce mashi to, na bari har da safe. Sai da safe ban ma tashi ba shi ya tada niyya. Da ya tada ni na ci abinci, na ce mashi a'a. Ya je ya sawo min abinci na ci. Ya ce nan to ai tsakanin mata da miji akwai ruhin asiri. Na ce mashi tabbas tsakanin mata da miji akwai ruhin asiri. Ya ce min ko shi ya yi abu ina iya in rufa mai asiri. Na ce haka nan. Ko ni ne yi abu yana iya in rufa ma asiri. Na ce haka nan. Ya ce yanzu ya tai asibiti an ce ciki wata 2 da kwana 4 Wani wuri ya ta an ce ciki wata 2, wata 3. Nice an ka ce maka? Ya ce i. Nice to me yasa baka nuna min ba?
Lokacin kwanan ku nawa da aure?
Lokacin satin mu 5 da yin aure.
Kenan sati guda na wuce.
Eh, satin mu 5 da yin aure da shi.
An ka ce akwai ciki wata 2 zuwa wata 3.
Eh. Sai ni ce mashi to ta ya haka za ta yiwuwa a ce akwai ciki wata 2, wani wuri ma haka je a ce maka wata 3? Sai ya ce to shi ai bai sani. Ni na sani. Ni ce abin da baka sani ba ni zan sani, tunda kaka zuwa mu je asibiti baka taba ce min ga abin da an ka ce ba, sai yanzu ka faɗa min abin da an ka ce. Sai ni ce i. Sai ya ce mini yanzu yadda za a yi, dan ya san in ya tura ni gida auren mu na iya lalacewa, kuma na san da sanin ina so ne kuma shi ma yana so na. Na ce ya ce mini to ko ni ya ce in ce mashi a'a. Na ce mashi to. Ya tambaye ni na taɓa saduwa da ke? Ni ce mashi a'a.
Ok, shi ya ce ke ce ki rinka cewa a'a.
Sai ya ce min na taɓa saduwa da ke? Ni ce a'a. Na taɓa wani abu da ke gidanku? Ni ce a'a. Ko ni ya ce dai in ce mashi a'a, bai yi ba.
Shi ya ce ki rinka ce mai haka nan kenan.
Sai na ce mashi a'a. Da ya gama sai ya ce to in haɗa mai gaskiya. Sai na ce to cikin da shi ni zo da gidanmu. Sai da shi ki zo da shi da gidanmu? Na ce iya, ai haka kaka nufi in ce ko? Sai ya ce a'a, shi ai bai zargi na. Ni ce inda baka zargi na ai baka cewa haka nan. Sai ya ce to yanzu in tafi gida, in na je in kira shi. Ni ce a ai kai ka ce kuma kes ɗin nan ne kaka so mu kashe shi, ba sai na tafi gida ba. Kuma yanzu ka dawo zaka ce min in tafi gida? Sai ya ce i, in tafi. In na tafi ga in faɗa ma kowa, in na je dai in kira shi. Na ce mashi to. Tun da na fito ma na kira mahaifiyata na faɗa mata abin da duka faruwa. Ta ce to in taho gida. Na taho gida. Na taho gida, sai da na taho gida sai ita mahaifiyata da ta ɗauke ni sai ta kai ni asibiti. Da ta kai ni asibiti, mun ka ta asibiti, sai an ka ce mata i, tabbas akwai ciki wata 2. Don ga lokacin muna da sati 5 da shi da yara.
Da aure.
Sai an ka ce i, akwai ciki wata 2. Sai mun ka dawo. Innata na ce min tsakanina da Allah in faɗa mata gaskiya ga in mata ɓoye-ɓoyen komi. Tun da ya kawo lehe na da muka shiga ƙurya mu wani abu da shi, na ce mata a'a. Ta ce in faɗa mata gaskiya, na ce a'a. Haka mahaifina shi ma da ya tambayan na ce a'a. Dan ni cikin zuciyata tun da har ya ce in dai na faɗi wannan magana to gaskiya aurenmu na iya samun matsala.
Ok, kin ɓoye ma mahaifanki ne tashin harko don saboda ya ce gada ki faɗi musu.
Aurenmu na iya samun matsala. Ba wanda na faɗa mawa. Dan ga aurenmu ya samu matsala. Ko ni a zo a sulhunta shi gida mu koma, ni ce mashi. Sai ga yadda ya zo can ni ban san yadda an ka kwashe da magana ba, dan ni ba a yi magana da ni ba, kuma mahaifiyata ba a yi magana da ita ba. Sai ga ya can ya kira malamai. Da ya kira inda ya kira da shi wan mahaifina ya kira, dan shi ba ma da babana ba. Sun ka zanna. Da sun ka zanna can niya ga yadda wan babana ka faɗi ya ce mini, ya ce ai shi auren zina ne mun kai da shi. Auren zina ne mun kai da shi, kuma shi ko hannuna ma bai taɓa riƙawa ba. Sai shi malamin ya ce to ka ji abin da ɗiyarku ta aikata. Sai an ka ce mashi shi ya rantse har ga Allah. Dan shi malamin sai da ya ce a wance ba dai wance ba, dan wance ba ta iya aikata abin da ka ce. Ya ce shi ya yarda. Sai shi malamin ya ce to tun da ya ma Allah ya ji ya ce haka nan, to an ka ce mashi me yaka buƙata? Sai ya ce sadaki ne. An ka ce sadaki, ya ce to shi wan babanmu sai ya zo nan ya faɗi, ya ka faɗi.
Nice shi ya ce haka nan an ka ce sai ga to shi babana ce shi bai da kuɗi, ta ma inna ta ba ta da kuɗi. Sai dai babana ce to a sai da kayan ɗaki a ba su kuɗin sadakin da sun ka ce suna buƙata. Nice ta ya za a sai da kayan ɗaki a ba su kuɗin da suka buƙata? Sun babana ce i komi a ba komi ga Allah, duk wanda ya zalunci wani ba nan za a tabbata ba. Mun ka je can gidan nashi ɗiba kaya. Da mun ka je ɗiba kaya, ya ce ba a hita da komi gidan nan sai an ba shi sadaki mai komi ba a hita da shi. To
Nawa biya sadakin?
50,000.
An yi wata nawa yanzu da biyan sadakin?
Shekara 4.
Shekara 4 biyan sadakin. To tun da biya sadakin bai taɓa maki wani abu ba sai yau shi kin ce?
A tun da ya biya sadaki na ni bai taɓa taka ni ba, sai dai duk ira haka abubuwa yana min su. Dan radda ma na nuna in ban san abu ya yi kushi ya tahiya ta yi da na shigo gida da kujera annan muka haɗin yawa har ya yi koko faɗa ne kun ka ƙara yi da kun ka saba in ce mata a'a.
To sai da kawo lehe ne.
Eh.
Ina jinki. Bayan an jirin kwasa kaya.
Eh.
Sai
ce ba a hita da kaya sai an ba shi sadaki. Nice ni kuma mai hana mu hita da kaya sai Allah, dan saboda wallahi ba a ba da sadaki. Kuma ko da an ka zanna wurin malamin an kai magana, ni ba da ni an kai magana ba. Sannan ga lokacin kamin mu hito gidan da ita innata da matan nan wan babana, naka ce musu ai kun ji kun ji abin da ka faruwa, kuma sai an koma wurin malamin da ya je wuri ne sun ka zanna, dan ni ba da ni an ka zanna. Sai innata ta ce ai tun farko ni ne cuce su da na ƙi faɗin gaskiya. Na ce musu to ai kun ji kun ji abin da ya ce. Sai innan mu tabban magana na ta ce a dai bashi da Allah. An ka ban maganan nan ne.
An kwasa kayan?
I, an ka kwasa kaya nan dai da an ka bari an ka kwasa kaya, an ka zo an ka siyar da kaya. Da an ka sai da kaya nan ne innata ta haɗa 50,000 ta bayat an ka bashi.
Yaushe an ka sai da kayan, yaushe an kwashe 50,000 ne?
Rana da an ka aje da su za a ba su ra'atanin za a ba su sadakin su. Sai ga ya ba a ma kai attanin ba an ka ba su abunsu. Ina ganin ranar Alhamis an ka ba da kuɗi.
Alhamis yau Asabar kenan.
Eh, ran Alhamis an ka ba da kuɗi.
Shekaran jiya kenan.
Eh, shekaran jiya.
To yanzu
Juma'a an ka kwasa kaya. Sauran kaya.
To yanzu kenan ya sake ki ko kuma ya?
Ni bai ba ni takarda ba ce ya saka. Can dai wurin malaman da sun ka ce cewa sun kai ba auren mutum da ya ce zaman zina ce muka da shi. Da ciki an ka kawo.
To yanzu tun lokacin da an ka je wurin malaman, ko akwai nuri da kun ka je?
Ba inda mun ka tafi.
A shekarun ki nawa a duniya?
22.
A kin taɓa zuwa makaranta addini?
Ina zuwa.
Ke musulma ce ko?
Eh.
Kin je kin yi boko?
Eh, na yi boko JLC ɗaya na yi.
JLC da ke. To yaushe kin ka tsaya da boko?
Shekara ta yanzu 3 da barin boko.
To Arabiya ha, hizan ki nawa ko kin sauka? Ba ki sauka?
Na 20.
To baki san cewa kila abun da kin ka aikata haramun ba ne?
Gaskiya na sani.
To me yasa kin ka aminta da shi ya?
To ni ma dai
Ba ke tunanin irin wannan rana za ta kasance gare ki ba?
Ban taɓa tunanin haka nan ba, da ga yadda dai yaka nuna min dai yana so na. Ban taɓa tunanin ma zai min wanga abu.
To kin san akwai wanzu wani gwaji da aka yi domin tabbatar da cewa ɗan ɗa na mutum ne ko ba na mutum ba ne, wanda aka ce ma DNA. Ke yanzu kina shirye da kowannen gwajin ne a je a yi domin tabbatar da cewa a ɗan ɗa ne?
Tabbas shirye nake.
Dan ga lokacin ni ma ni yi a ta a yi ya ƙi zuwa, dan har lokacin da an ka aje za ana aje a yi gwajin. An kai jira ne da la'asar har bayan mangariba har gari ya waye ya ƙi zuwa a ta.
Kafin shi ko akwai wani wanda kin ka taɓa ba kanki?
Babu.
To kahin a sa lokacin, kahin ya biya sadakin, ko in ce bayan ya biya sadakin a can baya, duk kin ci wani abu taɓa faruwa tsakaninku da shi ba sai da kin ya kawo laifi ko?
Eh.
Yanzu ga kike zo a wannan ƙungiya, me kike so ta muku?
Son na kai a ɗiban min haƙƙi na gare shi.
Na a mai da auren ko kuma in kin haihu ɗan ɗan ya riƙa shi?
Ba na son a mai da aure na da azzalumi.
To me kika so?
Ni ga halin yanzu in yana yadda in zanna da ciki har a haife shi na yadda. Amma dai aure tsakanina da shi babu shi.
Kenan abin da kike so yanzu ki zauna da cikin, ki rene shi, ki haihe shi, in kin kai ɗan ɗan ya ci gaba da kula da ɗawainiya ki da ta ɗan ɗan, ya ɗauki ɗan ɗanai.
Eh.
To Allah sauwaƙe. Amma kafin mu kai ƙarshe, ke yanzu me kin ka ja a ranki bayan haka ta kasance?
Ni ban ji daɗi da duk ma abin da ya faru ba.
To wani kira, wannan abun kusan ruwan dare ne ga mai duniya, domin ana samun da dama a maza su yi amfani da damar su su lalata masu rayuwa kafin su aure su saboda sun biya sadakin su. Ke wani kira zaki ga su al'umma 'yan baya masu tasowa na su guji baiwa maza kansu don sun ga suna son su kayan su aure su?
Tabbas kowace mace ta kama kanta da namiji. Duk da dai ba zama an kai an ka zama duk ɗaya ba maza. Wasu mazan sai a hankali.
To Allah sauwaƙe. Gabatar mana cikakken sunanka.
Alhamdulillahi, sunana Comrade Hassan Haruna, a Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya matashiya mai matuƙar labarin ta yana matuƙar tayar da hankali, wadda ta bayyana cewa saurayinta wanda ta daɗe tana ƙauna, bayan ya biya sadaki shekara 4 ya kuma kawo lehe, kamar yadda ta faɗa da bakinta cewa ya hannun da dama ya lalata mata rayuwa. Bayan aure ya fahimci tana ciki wata 2, ya ce a lambaran shi ba da shi ba, a wanda hakan har yasa auren ya rabu. Ga an kawo koke a wurinku, ya kun ka ga lamarin kuma wani mataki za ku ɗauka?
Eh, alhamdulillahi, na dai farko abu ne wanda yake sai dai mu ce babu daɗi, saboda abu ne wanda yake yau yana faruwa cikin al'umma, kuma abu ne wanda yake duk lokacin da ka ji abu la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Duk abin da baka so kanka to baka son shi kuma ya faru ga wasu, ga wani musulmi dan uwanka. To abu ne wanda yake a yanzu mun ɗauki irin duk matakan da ya kamata ya zan a ce mun ɗauka waɗanda muka saba idan koke ya zo gabanmu, wanda yake na farko mu rubuta takarda ta gayyata zuwa ga wanda ake tuhuma, matuhumin, yayin da idan ya zo nan ne kuma za mu ji wani mataki ne ya kamata mu yi, don sai ka samar da fair hearing a tsakanin mutane biyu. A issue na gaba, dama shi ciki duk inda yake an san dole ne akwai wanda ya yi shi, kuma mun yi bakin duk yadda ya kamata mu yi ta gehen ita yariyar don tabbatar da irin dabarun da muke da su na mu bincika mu fara gane cewa wane ne ya cikin, kuma ta tsaya ta gaya mana, kuma ɗin mun dai ga hasashe ta faɗa mana cewa lallai ta dai tsaya akan cewa shi ne ya cikin. Shi yasa ɗin bayan mun cim wannan matsayar ne har mun kaga cewar iya akwai buƙatar mu yi inviting ɗin shi wanda take koke ɗin akan shi. Kuma alhamdulillahi takarda ta je ta kai gare shi, har ma ya kira mu ta waya, don yanzu haka har ya kira mu ta waya ya ba mu tabbacin cewar zai zo.
Kusan in ce wannan abu abu ne wanda akan same shi can
ba ka rasa
ba a rasa ba, wanda maza sukan yaudari mata da su za su aure su, su masu aika aika su tsere.
Wani kira za ka yi ga su 'yan baya matan da kuma su maza masu irin wannan alhaki na cewa idan haka ta faru, to irin ƙungiyoyin kuna nan tsaye za su ɗauki matakin da dace?
Ni a nan kirana ma na farko da ya kamata in yi, zan fara yin shi ne akan iyaye, wato ba su kansu matasan ba, ba kuma kansu 'yan matan ba, akan cikin wannan gefe. Dalili guda, idan ka binciki bayanin nata da jawabinta da kokinta da riga ta shiga gabanmu, tana magana ne akan irin yanayin da iyayen suka, in aka zo firar yadda suka ba su ɗaki, an keɓe ɗaki san musamman daga shi sai ita, aka bar su cikin ɗakin. Wannan ni ina ganin akwai kuskure, akwai wauta, ganin duba da irin yanayin da lokaci yake yanzu, wanda yake mutane ko matasa babu tsoron Allah a cikin zukatansu, yayin da su ma matan kuma suke cikin sha'awa, matasa cikin sha'awa, 'yan mata cikin sha'awa. Wannan idan har uwaye ya kamata su sa hankalinsu wuri ɗaya, ko dai ta ya Allah, at least a ce su hito tsakiyar gida inda suna hira ana ganin su, kuma iyayensu na kallon su ko da suna nesa.